أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. بايعك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjid Wasila da ke nan unguwar Gumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Alhamis, 18 ga watan Rabiu Thani, shekara ta 1442, wanda kuma shine ya zo daidai da 3 ga watan, ko biyu ne, 3 ga watan 12 miladiya ta 2020. Majalisin mu na karatu tafsirin Alkurani mai gida, muna cikin tafsirin Surat Safat, kuma za mu tashi aya ta 99, inda Allah ya ce wa qala inni zahibun ila rabbi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. رب هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام، إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر، ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا، إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين. وفديناه بذبح عظيم. وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إبراهيم، كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين. وباركنا عليه وعلى إسحاق، ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
Allah madaukin sarki ya ce wa qala, Annabi Ibrahim ya ce inni zahibun ila rabbi sayahdini, ni zan tafi zuwa ga Ubangiji na, lalle kuma Ubangiji na da sannu zai shiryar da ni. Rabbi habli minas salihin. Annabi Ibrahim sai ya ce ya Ubangiji, ka hore min daga cikin nagartattun bayi. Fabashsharnahu bi gulamin halim. Allah ya ce sai daga nan muka masa albishir da wani yaro mai cikakken haƙuri. Falamma balaga ma'ahu sa'ya, lokacin da shi yaron ya kai matakin da zai nema ya wa kanshi amfani a rayuwa, qala ya bunayya, Annabi Ibrahim sai ya ce ya ɗana, Inni ara fil manami, haƙiƙa lalle tabbas ni fa na gani a cikin bacci, anni azbahuka, cewa ina yanka ka, fanzur ma za tara, ka je ka yi duba ka kai me kake gani da wannan mafarki da na yi. Qala, Annabi Isma'il sai ya ce, ya abati fa'al ma tu'mar, ya ce ya baba, kai ka aikata abin da aka umarce ka da shi, satajidni insha Allah min as-sabirin, da sannu zaka same ni in Allah ya yarda cikin masu haƙuri bisa abin da Allah madaukin sarki hukunta a kansu. Falamma aslama, yayin da shi uban Annabi Ibrahim da ɗan Annabi Ismail suka miƙa wuya ga al'amarin Ubangiji na Annabi Ibrahim mafarki ya yi mafarki zai yanka ɗan shi, ya yadda, ɗan ya yadda a yanka shi, wa tallahu lil jabin, ya kifa ɗan akan goshinsa, wa nadainahu an ya Ibrahim. Allah ya ce a wannan lokacin sai muka kira shi cewa ya kai Ibrahim, kad saddaqta ru'ya, haƙiƙa ka gaskata, ka yi aiki, ka yi gaskata mafarkin da aka umarce ka da shi, ka gaskata mafarkin da aka sa ka yi abin da yake ciki. Inna kadhalika najzil muhsinin. Allah ya ce a irin haka ne dama lalle tabbas hakan nan muke yin sakamako ga masu kyautata ayyuka da masu kyautata ibada gare mu. Inna hadha, lalle wannan abin da muka daura ka kai na jarrabawa, la huwal bala'ul mubin. Allah ya ce lalle wannan jarrabawa ce, bala'i ne, jarrabawa ce a fili kara. Wa fadainahu bi dhibhin azim. Allah ya ce daga nan sai muka fanshi dan da abin yanka mai daraja, abin yanka mai girma. Wa tarakna alaihi fil akhirin. Allah ya ce sai muka bar labarin sa, muka bar tarihin sa a mutanen baya zamanto abin ambato. Wa basharnahu bi Ishaqa nabiyyan min as-salihin. Allah ya ce a bayan nan kuma sai muka sake mishi wata bishara da Annabi Ishaq, shi ma wannan annabi ne cikin salihan bayinmu. Wa barakna alaihi wa ala Ishaq. Allah ce sai muka yi albarka gare shi da kuma Ishaqa. Wa min dhurriyyatihi ma muhsin, cikin zuriyarsu akwai mai kyautata ayyuka da bauta ga Allah, wa zalimun li nafsihi, akwai kuma mai zaluntan kansa, mubin, Allah ya ce wanda yake a fili. Wannan su ne tawagar ayoyin da Allah madauki sarki yake so ya isan mana wani sako na wani abu da Allah ya jarrabi annabi cikin annabawansa, wadda babu wani annabi da aka sa masa wannan jarrabawar irinsa. Cikin iyaye ba a taɓa wani jarrabawa irin jarrabawa da aka wa Annabi Ibrahim ba a babin ‘ya'yansu, hakan nan su ma cikin ‘ya'ya ba a taɓa wani ɗa jarrabawa ba irin jarrabawa da aka wa Annabi Ismail a game da mahaifinsa Annabi Ibrahim. A nan Allah sarki na ba mu labari game da bayan Annabi Ibrahim ya yi hijira daga garin mutanensa ya tafi zuwa garin da yake ya ce zai hijira ya je, kamar da muka kawo sabanin malaman tafsiri a tafsirinmu na baya. Allah maɗauki sarki sai ya roƙi Allah maɗauki sarki ya azurta shi da ɗa, amma ɗan sai ya ce Allah ka azurta ɗa wanda zai zamanto salihi nagari, nagartaccen ɗa wanda zai zama a duniya ya yi wa kanshi amfani, ya wa al'umma amfani, kuma gobe kiyama ya zama yana cikin wanda za su samu tsira. A nan bayan nan Allah maɗauki sarki kamar da mun sani a koda yaushe Ubangiji idan ka roƙe shi zai amsa maka, balantana kuma annabawa ma cikin annabawan Allah, kuma annabawan ma kamar Annabi Ibrahim wanda Khalilur Rahman da ka cire manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani annabi mai daraja a cikin tarin annabawa sai Annabi Ibrahim. Allah ya ce daga nan sai muka masa bishara bi gulamin halim, da da wanda yake mai haƙuri, wanda malaman tafsiri kusan gaba ɗaya sun tafi akan cewa wannan ɗan shine Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, saboda duk malaman tafsiri kusan gaba ɗayansu sun yi kusan ittifaki, kusan kowa wanda ya kawo sabanin wannan maganar ma ya kawo wannan ce magana mafi inganci, cewa ɗan da Allah madaukakin sarki ya fara ba wa Annabi Ibrahim ɗan farko shine Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, wanda Allah sarki ya ba wa Annabi Ibrahim wannan ɗa a lokacin Annabi Ibrahim yana da shekara 86 a rayuwa, yana da shekara 86 Allah madaukakin sarki ya ba shi wannan ɗa Annabi Ismail. To amma duk kusan malaman kuma da suka yi rubuce-rubuce kan addinai kamar su Shahrastani mai littafin Al-Milal wa Nihal, kamar Ibn Hazmin da shi ma cikin littafin sa Al-Milal wal Ahwa wa Nihal, kusan dukkan malaman da suka yi rubuce-rubuce kan abin da ya shafi addinai sun tafi kan cewa wannan yaron da Allah madaukakin sarki ya ba wa Annabi Ibrahim a Shekarunsa 86 nan, ɗan da Allah ya fara ba shi Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. In ban da wata magana da zamu zo mu warware ta wadda aka samu daga ahlul kitab, in ka duba littafin Bible za ga cewa su cewa suke ɗan da aka samu na farko kuma Allah sarki ya ce a yanka shi Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam. Su kuma malaman Kiristanci haka suka faɗa, wanda zamu zo mu ji bayani kan wannan. Da haka Annabi Ibrahim, Allah sarki ya masa jarabawa mai girma kamar na faɗa akan ya yanka ɗansa. Wannan ɗan shine Annabi Ismail. Allah ya gaya mana cewa ɗan har sai da ya kai matakin da zai ma iya wa kanshi amfani. Shi yasa Allah ya cewa falamma balaga ma'ahu sa'ya, har sai da ɗan ya zama saurayi, ya girma, zai iya yi wa kanshi amfani, zai fita ya kiwo, zai fita ya farauta, zai fita ya noma, zai fita wa kanshi amfani, ya girma ya kai yayi abubuwa ma kansa kamar yadda baban shi ma yake yin ayyuka aikace aikace domin gudanar da rayuwarsa. Allah madaukin sarki sai nuna wa Annabi Ibrahim cewa yana so, Allah yana so a yanka wannan dan. Wanda Allah ya nuna wa Annabi Ibrahim haka ne a mafarki, kamar da hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi dan Abbas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake sharu yal anbiya'u haqqun. Annabi ya ce duk mafarkin annabawa gaskiya ne, saboda su annabawa shi dan bai zuwa ya kwaso musu wani tarkace ya zo ya zuba musu irin da yake zuba mana da'a. Su annabawa duk abin da suka gani a mafarki kawai gaskiya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce an fara bani annabta ne da ru'yan mafarki nake gani sai ga ya tabbata. Duk abin da ake so a gaya min zan ga shi a farki ne sai ga ya tabbata. Yasa manzo Allah ya ce idan na rasu dukkan wani kaso na annabta ya kare, duk wani abu na wahayi ma annabta ya kare, sai dai mafarki na gaskiya wadda kaso 46 na annabta. Za ka yi mafarki ga ya faru, to wannan wani kaso ne na annabta. Manzo Allah ya ce duk wani annabi ana fara masa wahayi ne da mafarki. Wannan shi abin da Allah madaukakin sarki ya jarraba Annabi Ibrahim da shi, wanda malamai suka ce inda a ce yaron yana ƙarami jariri aka ce baban ya yanka shi, da matsala za ta zama da sauƙi. Dama ai baka fara tunanin zai maka amfani ba, baka fara tunanin zaka more shi ba. To amma sai da dan ya girma ya zama saurayi, shekarunsa suka kai cewa zai yin amfani yanzu, Allah madaukakin sarki sai kawo jarrabawa cewa wannan yaron saurayin nan da har yana da mata, mata ba mata ɗaya ba ta biyu, a yanka shi. Wannan malamai suka ce ba shi ba ne jarrabawa ta farko da ta fara samun shi Annabi Ismail. A farko Allah masarki ya jarrabi Annabi Ibrahim kan shi Annabi Ismail din, wanda lokacin da mama ta samu ciki, kishiyarta mamar Annabi Ishaq ta nuna hankalinta ya tashi cewa ba za ta zauna ita a gida ɗaya ba. Allah madauki sarki ya umarci Annabi Ibrahim cewa ya ɗauki matar da ita da jaririnta a kai su can zuwa wani sahara, wani fago da babu mutum, babu ruwa, babu ciyayi, babu tsiro, babu komai, a je aje su a wajen. Wannan jarrabawa ce ta farko akan shi Annabi Ismail din. Amma da Allah madauki sarki ya ciratar da Annabi Ismail a wannan kangin, a wannan jarrabawar da shi da mahaifiyarsa har ya girma, to Allah sai ya sake kawo wata jarrabawa. Ita wannan ma da Allah ya kawo, Allah kuma zai kawo mafita kamar da ya kawo a lokacin da yake ƙarami ma. An gane? Da haka daga nan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya kalli ɗan sai Umar ya gaya wa ɗan abin da Allah ya umarci shi farki, ya ce ya bunayya, ya ce ya ɗana, inni ara fil manami, tabbas haƙiƙa na gani a bacci kamar da kasan mu annabawa mafarkin mu gaskiya ne, wahayi ne daga Allah. Tabbas na gani a mafarki anni azbahuka, cewa na gani, na ga picture abin gashi ina yanka ka, fanzo maza tara, kai amma ka tsaya ka duba me kake gani kan wannan. Yanzu kaga anan ya ba wa ɗan zabi, amma shi Annabi Ibrahim ya riga ya san cewa ɗansa annabi ne kuma yaro ne mai biyayya. Ko da ba annabi ba, inda yana da biyayya ai zai da al'amarin ubansa, balantana kuma annabi kuma gashi ɗa mai biyayya. Wannan zai tabbatar maka da addu'ar Annabi Ibrahim ba a baya tun farko Allah ya karɓa, da ya ce rabbi habli minas salihin fabashsharnahu bi gulamin halim. Yace Allah ka bani ɗa, idan zaka bani ɗa Allah ka bani nagartaccen ɗa salihi. Allah ce sai muka bashi jariri mai haƙuri.
Idan dai ba yaro mai haƙuri ba, waye baban shi zai ce ina so in yanka ka, ya haƙuri ya ce to baba na kwanta yanka ni? Ai sai yaro mai cikakken haƙuri. To wannan addu'ar da Annabi Ibrahim yayi, Allah ya ce mun bashi da mai haƙuri. Haƙurin a lokacin da ya girma asalin aikin haƙurin zai bayyana. Shi lokacin da Allah ya umarci a yanka shi, Annabi Ibrahim ya yadda, ya amince, mika wuya, ya ce baba na yadda ka yanka ni. Shine abin da Annabi Ibrahim yake cewa yaron yake cewa ya abati. Annabi Ismail ya ce ya baba, ba zan watsa ma ƙasa a ido ba, ba zan yi watsi da wahayin da Allah ya maka ba, kuma ba zan ƙi maka biyayya a abin da Ubangiji ya ce a maka biyayya ba, Ubangiji ya sa ka yi ba. Ya ce ya abati, ya baba, if'al, ka aikata ma Umar, abin da Allah ya umarce ka da shi. In dai ni ne matsalan da kake cewa in tsaya in yi tunani in ga me ya dace, to ni din satajidni insha Allahu minas sabirin, zaka same ni in Allah ya yarda cikin masu haƙuri. Kaga da Allah ya ce mun bashi da mai haƙuri, shi ma yaron sai zo ya ce in Allah ya yarda zaka same ni cikin yara masu haƙuri. Kina addu'ar baban da maganar ɗan sun dace. Wannan yake tabbatar da cikakkiyar mika wuya da Annabi Ismail yake da shi ga mahaifinsa da kuma umarnin Ubangiji. Ubangiji ne sa baban shi ya aikata, baban shi kuma yake so ya aikata, da aka sai mika wuya ga umarnin Allah da kuma biyayya ga abin da aka sa mahaifin shi yayi. Da haka Annabi Ibrahim aka yi lokaci ya ɗauko ɗan zai yanka shi. To shine abin da Allah yake ba mu labari cewa falamma aslama, uban yana son ɗan, yana ƙaunar ɗan, har ma yaron ya fara yi wa kanshi amfani, ana tsamma uban yana ganin cewa zai taimaka masa a babin da'awa. Baban ya haƙura rayuwar ɗan, ɗan da aka baka a shekara 86, sai da kana da shekara 86 aka baka haihuwa, kuma ka kaddara cewa duk mutumin da za a ce ya girma har ya kai ya aure, ka akalla ai shi ma ya tasa. Akan wannan shekara na Ibrahim sama da 100, amma Annabi Ibrahim ya yadda zai haƙura da wannan rayuwar ɗan ya yanka shi. Annabi Ibrahim ya haƙura, shi ma yaron ya haƙura. Da haka watallahu jabin, duka kowa ya yadda ya mika wuya ga al'amarin Ubangiji. Annabi Ibrahim ya kifa shi akan fuskar sa, shine watallahu lil jabin, ya kifa shi akan fuskar sa. Malamai suka ce hikimar da yasa ya kifa shi akan fuskar sa shine saboda kada ya ga fuskar sa lokacin da zai yanka shi. Shi yasa ya ɗauki fuskar, ramin da ya tona jini zai shiga, sai ya sa fuskar a cikin ramin, kenan zai yanka shi ta baya ne. Wasu malamai suka ce a akan flat land ne, akan ƙasa ne shimfiɗaɗɗiya, amma sai ya kifa fuskarsa akan ƙasa ya sa wukar ta baya zai yanka shi. An gane? Shi wa tallahu jabin, ya kifa shi akan fuskarsa. Dan haka wasu malamai suka ce a falamma aslama, abin da ake nufi da aslama shine Annabi Ibrahim ya ce bismillahi Allahu akbar. Wannan shine addu'ar da zaka yi da zaka yanka. Shine ya mika wuya ga umarnin Ubangiji ne zai yanka ɗansa. Shine malamai suka ce daga naka samu sunnar da zaka yanka, fasamma wa kabbara. Annabi yakan yi bismillah kuma ya kabbara. Da Annabi Ibrahim ya ɗauki wukar ya daura akan wuyan dan, ya ce bismillahi Allahu akbar, zai yanka ɗan shi. Shi kuma ɗan, wannan shine sallamawa ta ɓangaren Annabi Ibrahim. Sallamawa ta ɓangaren ɗan shine ɗan yayi kalmar shahada ta mutuwa, ya ce la ilaha illallah. Kaga uba yayi bismillahi Allahu akbar, dan kuma ya ce la ilaha illallah. Kowa yayi kalmar da take tabbatar da ya yadda yayi umarnin Ubangiji na yanka dan. Uban ya yadda, dan ya yadda. To shine malamai, wasu malamai suka ce wannan shine ma'anan falamma aslama wa falamma aslama, kowa ya mika wuya ga Ubangiji, wannan yayi bismillah, wannan yayi kalmar shahada. Akwai magana da aka samu daga Imam Suddi, yake cewa ya samu labari daga cikin wajen magabata cewa Annabi Ibrahim ya daura wukar ya dadira a wuyan Annabi Ismail sai zama bata yankawa. Wasu daga cikin malamai ma suka ce tsakanin wuyan Allah sarki sai sanya wani ƙarfe, ya zama shi Annabi Ibrahim yana yankawa, amma sai yake jin ƙarfe kawai yake gogawa, wuyan baya yankawa, sai yake ji kamar ƙarfe yake dadira wuka. An gane? Ana wannan yanayin Yaro ya haƙura da rayuwa, uba ya haƙura rayuwar ɗa. Allah sarki sai sa aka kira Ibrahim, shine wa nadinahu an ya Ibrahim. Take sai malaika ya kira Annabi Ibrahim cewa kad saddaqata ru'ya, haƙiƙa ka gaskata mafarkin da aka nuna maka. Kenan ka yi biyayya bisa abin da Allah ya sa ka, kuma ka yi da'a abin da ake so a cimma a cikin umarnin da aka baka a wannan mafarkin, to an riga an cin masa. Muna ganewa? Dama ana so a gane shin zaka Allah da'a ko ba zaka Allah da'a ba. Shekarar ka da wani abu an baka da kuma aka ce ka yanka shi, za ka yi biyayya ko ba za ka yi biyayya ba? An gani ka yi biyayya, ka gaskata mafarki. Shi ma yaron ana so a gani shin zai yi biyayya ko ba zai yi ba, shi ma ya yi, an gani. Wannan yake tabbatar da cewa yanka a musulunci kenan ana neman kusancin Allah zuwa da shi, ana neman kusancin Allah, kusanci zuwa ga Allah da yanka. Shi yasa shi Annabi Ibrahim yake cewa qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu ana awwalul muslimin. Yace ni sallata da sokewa ta kenan yanka na da mutuwa ta rayuwa ta gaba ɗaya na Allah ne. Kenan duk wanda ya yanka ba dan Allah ba kenan yayi shirka. Allah kada yake wa yanka, dan Allah ne yasa yanka a matsayin ibada. Sannan malamai suka ce a nan akwai wani abu da Allah madaukakin sarki yake so ya ƙara nuna Annabi Ibrahim ko ya ƙara tabbatar daga Annabi Ibrahim, kamar yadda dukiyarsa gaba ɗaya ta addini ce. Dukiyar Annabi Ibrahim gaba ɗaya ba yi da aikin da yake gudanar dukiyar shi face aikin addini. Shi yasa ma ake ce masa mai tarban baki. Daga yayi baki kawai sai ya je ya ɗauko dukiyar shi musu hidima. Lokacin da mala'iku suka zo wajen shi, kaga suna zuwa kawai sai faja bi yajin hanis, kawai je samu dan maraki ya gaso shi, ya kawo shi a tire a gashe, ya ce gashi ku ci mana. Faqarabu ilaihim qala ala ta'kulun, ya gabatar a gaban su ya ce ku ci mana, me yasa ba za ku ci ba? Daga yaga suka yi ci sai ya tsorata. Kaga dukiyarsa ta addini, da haka kenan bayan dukiyar shi ta addini, rayuwarsa ma da ƴaƴansa ma ya ba wa addini. Haka ake so ka rayu, zama ranka da dukiyarka da komai zama na addini. Allah madaukakin sarki kai kuma sai maka goma ta arziki. Shi yasa Allah ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Duk wanda suka yi ƙoƙari suka yi hidima cikin tafarkin mu, Allah ya ce mu kuma za mu shirya su tafarkin mu. Allah sarki ba zai barka a haka ba. Bayan Allah madaukakin sarki ya kawo fansa, ya kawo ceto ma Annabi Ismail, sai Allah ya ce inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Allah ya ce lalle wannan shine jarrabawa a fili, jarrabawa da karar aka ganta a buɗe, open, babu wani abu na a cikin zuciya ko wani abu na baya, babu wannan a fili ne, ga yaron an kwantar, ga wukar an daura. Allah ya ce wannan jarrabawa ce a fili. Daga nan sai Allah ya ce ba mu bar Annabi Ibrahim a haka ba, sai muka mai masa gurbi da wani abin yankan, shine fadinahu bi zibin azim. Allah ya ce sai muka mai gurbin dan nan nasa, muka cece shi da wani abin yanka mai girma. Wannan malamai suka cire wata ka'ida cewa a addinin musulunci idan Allah madaukakin sarki ya hana ka yin abu, to sai ya kama ka substitute, zai kama madadi. Da Allah ya hana min zina sai to mi aure, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Da yana cin riba sai ba mu dawo mu ci riba. Duk abin da yaga Allah ya hana ka to yana da wani madadin sa. Musulunci bai hana ka yin abu kuma ya ce babu substitute, babu wani abu a musulunci. Komai daga gani akwai madadin sa. Da yanzu Allah ya haramta mana shan giya da cin mushe, sai ya ce yuhilluhum at-tayyibat wa yuharrimu alaihimul khaba'is. Kenan shan giya cutarwa ne, alade cutarwa ne, mushe cutarwa ne, amma sai aka ce duk wani abu mai daɗi mai amfani a jiki aka ce mu je mu ci. Ga nan samani ta zuwa cikin mu je mu ci. In aka haramta mana wannan sai aka mana wannan a madadin sa. Da aka ceci aka hana yanka Annabi Ismail, sai aka kawo wani abin yanka a madadin sa. Wanda da daga cikin malaman tafsiri suka ce an kawo wani rago ne mai fararen idanuwa sannan mai ƙaho dogaye. Jumhur ta fara kan cewa rago aka bayar, da wanda yasa jumhurin malamai suke ganin cewa a babin layya rago ya fi raƙumi, saboda rago Allah ya ce wa fadainahu bi zibhin azim, Allah ya ce mun cece shi da wani abin yanka mai girma mai daraja. In dai akwai wani abin da ya fi rago daraja a wajen Allah, da shi Allah zai kawo.
Tunda Allah ya kawo rago, kenan rago ya fi sauran, kuma ya kira shi da suna abun yanka mai daraja. Sannan akwai magana da aka samu daga Sa'id ibn Jubair, yake cewa shi wannan ragon ya kasance yana kiwo ne a cikin gidan aljanna. Ragon a cikin gidan aljanna aka kiwata shi, aka yi kiwatu, sannan aka saukar da shi ma Annabi Ibrahim, aka ce ka yanka shi a madadin wannan yaron. Wasu daga cikin malamai, hada shi Sa'id ibn Jubair, suna ganin cewa shine ragon da ɗan Annabi Adam alayhi salatu wassalam ya gabatar a matsayin sadaka, Allah ya karɓa. Da Allah ya ba mu labari, watulu alayhi wa bani Adam bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak. Ɗaya mai kiwo ne, ɗaya manomi ne. Sai Allah ya ce kowanne a ciki ana so ya ba da wani abu na dukiyarsa domin ya nemi kusanci zuwa ga Allah. Shi manomi sai ruwa, shi kuma mai kiwo sai ya bayar da rago. Da ya bayar, sai Ibn Jubair yake cewa wannan shine ragon da Allah madauki sarki ya karɓa a matsayin kusanci, aka kai shi gidan aljanna, yayi kiwo na tsawon wannan shekarun tun daga zamanin Annabi Adam har lokacin Annabi Ibrahim, aka kiwata shi a gidan aljanna, aka saukar da shi, ya ce aka ceci Annabi Ismail alayhi salatu wassalam da shi. Wannan daga cikin fassarar da magabata suka yi. Sannan Safiyata binti Shaiba take cewa akwai wata mata tana da cikin kabilar Banu Sulaim. Ita wannan matar, in ji Safiyata binti Shaiba, take cewa kusan gaba ɗaya mutanen gidanmu ta haife mu. Abin da take nufi shine saboda yawan shekarunta. Ita Safiya tana suna mana yawan shekarun matar, sai ta ce duk gidanmu mata haife mu, da ni da babana da mamata da yayyena gaba ɗaya ta haife mu. Da haka a wannan shekarun nata bai kamata ce ta mana ƙarya ba. Ita wannan mata ba da labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika sako ga Usman ibn Talha, sahabinsa. Mazalla wakari take cewa mazalla da ya kira Usman ibn Talha ya aika shi ya je wani aiki. Ita wannan matar dattijuwar sai ta tambayi shi Usman ibn Talha, ta ce wai da Annabi ya kira ka, me ya sa ka je kai ne a cikin ɗakin Allah? Naga Annabi ya kira ka ya aike ka je kana to me manzo Allah ya sa ka? Sai yake ce mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura ni ya gaya min cewa inni kuntu ra'aytu qarnayil kabshi idza dakhaltu albayt. Manzo Allah ya ce lokacin na shiga cikin ɗakin Allah mai alfarma, cikin farfajiyar Ka'aba din, an taɓa buɗe, manzo Allah ya shiga tare da Bilal da wasu cikin sahabbansa mutum biyu. Da manzo Allah ya shiga, ya ce a cikin ɗakin Allah na ga ƙahon ragon da aka fanshi Annabi Ismail da shi lokacin da Annabi Ibrahim zai yanka shi, na ƙahon shi a rataye. Manzo Allah ya ce na ƙahon shi a sama a rataye. Da aka manzo Allah yake cewa tun a lokacin na fito sai na so in umarce kai Usman ibn Talha ka je ka cire wannan ƙahon, amma sai na shafa'a na manta. Da haka yanzu ka je ka cire ƙahon, fa innahu la yanbaghi an yakuna fil baiti shay'un shay'ul musalli. Manzo ya ce bai halatta ba, bai dace zama a cikin ɗakin Allah, a cikin ɗakin Allah ya zama akwai wani abin da zai dinga ɗaukan hankalin mai sallah ba, je ka cire shi. Da haka daga nan Usman ibn Talha ya je cire wannan ƙahon. Sufyan ya ba da labari cewa wannan ƙahon ya jima a cikin ɗakin Allah, dan hasiyar ɗakin Allah ya yi gobara tukunna ƙahon ya ƙone. A bayan mulkin Usman bin Affan, a lokacin da ɗakin Allah ya yi gobara, wuta ta kama, da ta kama ɗakin gaba ɗaya ya ƙone, ya yi gobara sosai. To anan duk wani abu da yake ciki na kanzul Ka'aba, abinda ake cewa dukiyar ɗakin Allah mai alfarma, su gwalagwalai ne, su waye su waye, duk sun ƙone. To anan Sufyan yake cewa anan ne wannan ƙahon ma ya ƙone. Wannan malamai suka ce yake ƙara tabbatar da cewa wannan wanda Allah ya ce a yanka Annabi Ismail ne, ba Annabi Ishaq ba. Me yasa suka ce? Saboda Annabi Ismail shi aka haifa a garin Makka. Annabi Ishaq ba a taɓa samun labarin ya zo garin Makka ba. An gane? Kaga kenan wanda ya rayu a Makka Da shi matsalar ta faru tun da kahon gashi nan ma a cikin ɗakin Allah. Kenan wannan ya tabbatar da Annabi Ismail kenan aka nemi aka ce a yanka, ba Annabi Isa kuma da su Kiristoci ke faɗa. Malamai suka ce kai, kama bar wancan maganar tukunna ma, kama bar cewa wannan aka ce ai wannan haife shi a Makka, wannan haife shi a Iraki, ka bar wannan maganar. Mu dawo aya daga cikin surar Safat. Da Allah ya gama wannan maganar sai yake cewa wa basharnahu. Wawun kaga a nan wawul aqiba suna cewa bayan kisan Annabi Ismail ya kare, Allah ya ce sannan kuma wa basharnahu, muka sake wa Annabi Ibrahim bushara bi Ishaqa, da Annabi Ishaqa, nabiyyan min as-salihin, annabi ne shi ma cikin nabiyyan min annabi ne cikin nagartan annabawan mu. Bayan kes in yanka an gama kes in yanka Annabi Ismail, Annabi Ibrahim ya dawo kenan ƙasar Iraki. Allah ya ce a bayan nan muka azurta shi da Annabi Ishaq. To jaririn da aka haifa ne za a ce a yanka, wanda ba kuma a garin Makka ba, ko bayan an gama ba da labarin kes in yanka ya ƙare, sannan aka ma azurta shi da Annabi Ishaq, ya za ya ce kuma shi aka ce a yanka? Allah ya sa muna ganewa. Muna ganewa kuwa? Da aka yi sa wannan magana ta su Kiristoci da ke cikin Bible, malamai suka ce zuki ta malle ce kawai. Amin. Sannan yawancin malamai suka ce duk wanda ya gama cikin malaman tafsiri ya saka wannan magana a cikin tafsirinsa, galibi ya ɗauko ruwaya ce daga Ka'ab al-Ashraf. Ka'ab wanda galibi Isra'iliyat, ko da ka ji magana a wajen sahabban su Abu Huraira, daga wajen Ka'ab al-Ahbar, daga Ka'ab al-Ahbar suka ɗauko maganin, shine yake da wannan labarin Isra'iliyat yake ga sahabbai, wasu suka ɗauka kuma suka yi gare shi. Akwai wani babban mutum cikin manya-manyan mutanen Yahudawa, babban malami ne cikin malamin Yahudawa. Lokacin da Umar ibn Abdulaziz yake mulki, wata rana sai Umar ibn Abdulaziz aka tambaye shi game da ita wannan ayar, cewa wai waye ne Allah ya umarci a yanka, shin Annabi Ismail ne ko Annabi Ishaq? Umar ibn Abdulaziz sai ya ce to gaskiya tsakani da Allah ni ma wannan ayar na daga cikin ayoyin da suka dan caza mu kwalwa, saboda wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun karantar da mu cewa Annabi Ismail ne, wasu kuma sun karantar da mu cewa Annabi Ishaq ne. Kaga su ne wanda muke cewa sun samu labarin a wajen Ka'ab al-Ahbar, malamin Yahudawa. Yace amma abin wasu sun ce wannan, wasu sun ce wannan. Amma Umar ibn Abdul lokacin na khalifa sai ya tashi mutum takanas ta Kano ya ce ka tashi, akwai wani babban malamin Yahudu a waje kaza ya musulunta, amma ka je ka tambaye shi da Allah me zai iya gaya mana game da waye ne azzabe, waye ne wanda aka ce a yankan nan, shin Annabi Ismail ne ko kuma Annabi Ishaq ne? Sai ce na san dama za ku yi wannan tunanin, wadda Allah ya ce a yanka shine Annabi Ismail, amma Yahudawa ni ma ba dan na musulunta ba da cewa zan yi Annabi Ishaq ne, saboda Yahudawa suna hassada da ku. Idan aka ce Annabi Ismail ne aka ce a yanka, to ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi daraja. Kun gane kuwa? Da aka hassada suke da ku, shi yasa daga jin manzon Allah ya fito a cikin ku sai suka bankar ayar, suka goge inda sunan Annabi Ismail yake, sai suka sa Annabi Ishaq, saboda kada a ce manzon Allah ne dan wannan wanda aka ce a yankan, saboda daraja ne kuma kima ne. Shi yasa manzon Allah da kanshi yake cewa ni ne dan mutane guda biyu da aka rufin za a yanka su, ana Ibnu Zabihain, ni ne dan wanda aka ne za a yanka su guda biyu, Allah ya tsallakar da su. Na farko Annabi Ismail, na biyu baban shi Abdullahi, wanda kakan shi Abdul Muttalib yayi wa Allah alƙawari tunda Allah ya kuɓutar da shi daga sharrin ƴan uwansa, ya nuna cewa rukun mulkin shayar da ruwan alhazai, rukun ɗakin abin da rijiyar Zamzam ya kamata na hannun shi, ya ce ya Allah na maka alƙawari ni kuma idan ka bani ƴaƴa maza guda 10, Allah nan ba 10 ɗin zan yanka shi. Ɗa nan ba 10 ɗin shine Abdullahi baban Annabi, kuma ya alƙawari aka zo a yanka baban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutanen garin Makka suka ce wannan yaro mai tarbiyya, mai zuwa aike, mai kaza, mai kaza, mai hankali, gashi kyakkyawa, bai kamata a yanka shi ba. Yace to ya za ku yi na bayan nawa Allah alƙawari?
Ba Lata ba, ba Uzza ba, ba Manata ba, Allah babba da ke sama shi nawa alƙawari sai na yanka shi. Sai suka ce masa, to amma abin da za a yi, ka sa raƙumai mana, ai Allah zai zaɓa ya ɗau ya jefa ƙuri'a akan a yanka raƙumai. Shikenan yana da raƙumai, dinga sa raƙumai har raƙumai suka ƙare. Allah yana ana tossing, ana toss, ana wulla wannan kwandala, sai ta nuna cewa a yanka Abdullahi. Mutanen garin Makka saboda kirkin Abdullahi baban Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda kirkin sa suka dinga kawo gudunmuwar raƙumai har sai da aka yi 90 fa, daga 50, 60, 70, 80, 90, tun daga 10 aka fara. Da aka yi 90 aka cika ta na 100, da aka wulla ƙuri'a sai ta fada akan a yanka raƙumai ba Abdullahi ba. Manzala sai ce wannan ne ceto babana nan ma kuma kaga a can Annabi Ismail, a nan Abdullahi. Yasa manzala ce ni ne dan wanda aka nema yanka so biyu. Shi yasa wannan bai da yake cewa wallahi hasada suke da ku, saboda idan aka ce Annabi Ismail ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi daraja. Wanda kuma a Bible din in ana maganan mai daraja a duk cikin Bible, azzabe kenan wanda aka sa kai sai a yi sacrificing a yanka shi ya fi dukkan annabawa daraja. Annabawan banu Isra'ila ba, a yayan Annabi Ibrahim ba, the sacrifice one wanda aka so a yanka shin ya fi kowanne. To ga Annabi Ismail ne, in suka bari kenan Annabi Ismail ya fi annabi waye? Ishaq. In ko Annabi Ishaq, in ko ya fi Annabi Ishaq, kenan annabin da ya fito jikin Annabi Ismail ya fi annabawan da suka fito jikin Annabi Ishaq kenan daraja. Duk annabawan banu Isra'ilawa sun fito a cikin tsatsan Annabi Ishaq ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne annabi ya fito a tsan Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Da haka Annabi Ismail ya fi daraja, amma wanne yasa suka yi hassada suka goge suka sa Annabi Ishaq. Da ya aka ga Umar ibn Abdul Aziz wannan labarin sai ya ce kai, na gode wa Allah da ya sama mun nutsuwa akan abin da ya jima yana damuna. Ina tunanin waye ne waye ne, amma na samu nutsuwa yanzu. Yace kuma ya ma dace da Qur'ani. Gashi Allah a bayan ya gama ba da labarin wanda za a yanka, sai Allah ya ce fa basharnahu, sai muka sake masa bishara da wani annabin daban wanda shine Annabi Ishaq. Malamai suka ce duk ma mu sake barin wannan, mu kuma cikin suratul Hud ayat 71, Allah ya ce fa basharnaha bi Ishaqa. Allah yana magana akan mamar Annabi Ishaq. An gane? Allah sai ya ce sai muka mata bishara bayan a can suratul Hud ma, bayan an gama magana akan Annabi Ismail da yanka shi, sai Allah ya ce ma haka dawo kan kissar mama Annabi Ishaq. Sai Allah ya ce ita wannan fa basharnaha, sai muka mata albishir, muka mata bishara bi Ishaqa, da Annabi Ishaqa, wa min wara'i Ishaqa Yaqub. A bayan Annabi Ishaq kuma shi Annabi Ishaq ya haifo ɗa mai suna Yaqub. Kaga inda aka ce wanda za a yanka ne, to Annabi Ismail ba shi ba ne baban Annabi Yaqub ai. Wanda Yaqub shine shi ya samar da wannan gida 12. Baban sa Annabi Yusuf shi ya samar da gidan Banu Isra'ilawa gida 12 nan, gidan su Lawi, su Yahuza da sauran wannan tawagar. Muna fahimta kuwa? Kaga kenan inda wannan zuriyar Annabi Ishaq aka samo wannan, kenan ba Annabi Ishaq kenan aka so a yanka ba, tunda shi Annabi Ismail ba a samu annabi ko ƙwaya a zuriyarsa ba sai manzon Allah. Ko muna ganewa kuwa? Kenan wannan ba shi aka so a yanka ba, tunda shi yana ma ƙarami lokacin da aka kes din yankan. Wanda kuma wancan wanda aka ce a yanka Annabi Ismail, Allah ya gaya mana cewa falamma balaga ma'ahu saya, har sai da ya girma yayi aure, ya kai yana zuwa ya aikace aikacen da zai riƙe kansa ma, Allah ya sannan muka ce a yanka shi. Bayan an gama kesin yanka aka haihu wannan dan jaririn yara Annabi Isa. Kuma ya ganewa kuwa, shi kuma Annabi Isa shi ya haifo Annabi Yaqub, Annabi Yaqub ya haifo Annabi Yusuf. Wannan zuriyar a can ƙasar Iraki suka rayu, wanda su ba su ma zo ma cikin ɗakin cikin harami ba, cikin garin Makka ba, wanda wannan kesin yanka kuma ya faru ne a garin Makka. Allah ya sa muna ganewa. Da haka wannan magana da Yahudawa suke yi shirme ne, hassada ne kawai da musulmai. Ko yanzu ko ana fef tafiya ta haɗa da Kirista, in kuka ɗauko wannan maganan zai ce ƙarya ne. The sacrifice one is Prophet Isaac, not Prophet Ismail. Ba sa yadda. Me yasa? Idan suka yadda Annabi Ismail ne, ai kai ma musulmi da kake bin manzala sai ai kai daraja yi. Kuma na ganewa kuwa? Shi yasa ba sa yadda. Ina da pamphlets ɗin su da yawa da wannan shine rubuce-rubucen da ke ciki cewa Qur'ani ya zo ya wargaza abin da Bible ya tabbatar da tarihi ya tabbatar. Abin da tarihi ya tabbatar shine wanda Allah ya ce a yanka Annabi Ishaq ne, amma manzo Allah sallallahu ya zo da Qur'ani ya jirkita ya ce Annabi Isma'il ne. Allah mun gode maka. Sannan na faɗa da su duk wanda suka riƙa wannan maganar zaka samu da Ka'bul Ahbar suka nakalto ta. Daga cikin su akwai Abdullahi dan Umar ya nakalto wannan magana cewa Annabi Ishaq, Annabi Yaqub ne, Annabi Ishaq ne, kuma shi ma duk malamai suka ce salsalar tana cikewa ne kan Ka'bul Ahbar. Daga cikin wanda suka nakalto cikin sahabbai akwai Abdullahi dan Umar, akwai Abdullahi dan Abbas, akwai Ali bin Abi Talib, akwai Abdullahi dan Mas'udu, akwai Masruq, akwai Ikrima, Sa'id ibn Jubair, akwai Mujahid, akwai Ata cikin tabi'ai, akwai Sha'bi, akwai Muqatil ibn Hayyan, akwai Ubayd ibn Umair, akwai Abu Maisara, Zaid ibn Aslam, Abdullahi ibn Shaqiq da Zuhri da Qasim da kuma Ibn Abi Burda da Makhul da Usman ibn Hadir da Imam Suddi da Al-Hasan da Qatada da Abi Huzayl da Ibn Sabit. Wannan dukkan tawagan nan sai rawaito maganan ne gaba ɗayan su daga Ka'bul Ahbar. Din da ka samu ɗaliban Abdullahi dan Abbas kamar su Mujahid, sa Ata, su waye su waye, zaka samu sun ce Abdullahi dan Abbas ya ba su labari, Abdullahi dan Abbas Ka'bul Ahbar ya ba shi labari. Muna ganewa duk salsalar tana tikewa ne kan Ka'bul Ahbar, wanda Ka'bul Ahbar kuma ba Yahudi kun ga musulunta yi. Muna ganewa kuwa? Da haka yana da Isra'iliya da yawa da yake ba sahabbai, wadda wani lokaci da yake wani lokaci za ga abin da ya sani ilimin su su Ahlul kitabi shi zai ba wa sahabbai a matsayin ilimi. An gane? Su kuma sahabbai abin da ya suka ɗauko daga gare shi sai su isar, ba wai a babu sun yadda ba, a babu abin da suka ji a bakin shi da ilimi. To amma daga cikin magabata da yawa kuma akwai wanda suka tafi akan cewa Abdullahi dan ababin nan Isma'il, Annabi Isma'il ne, kamar da Qur'ani ma ya tabbata cewa wanda aka ce a yanka Annabi Isma'il ne. Daga ciki akwai Mujahid, an samu wannan magana daga wajen shi, ya dawo daga magana cewa Annabi Ishaq ne, ya dawo ya kuma ce Annabi Isma'il ne da kanshi, saboda ayar da ya karanta ya ce gashi Allah ya ce bayan an gama kesin Annabi Isma'il sai aka ce wa basharnahu, a bayan nan muka masa bishara da Annabi Ishaq. Mujahid ya dawo, Imam Sa'id ya dawo, Ash-Sha'bi shi ma ya bar waccan maganar. Daga bayan nan ga cikin akwai Yusuf ibn Mihran, akwai Ata shi ma ya dawo daga dewa, kuma su kuma sun nakalto wannan maganar kuma still daga Abdullahi dan Abbas in cewa Abdullahi dan Abbas ya ce wanda aka so a yanka Annabi Isma'il ne. Kuma na ganewa kenan an samu ruwaya guda biyu daga Abdullahi dan Abbas, an samu ruwayar Annabi Isma'il, an samu ruwayar Annabi Ishaq. To amma duk ruwayar da suka samu daga Abdullahi dan Abbas sahabin manzo Allah cewa Annabi Ishaq ne, to tana zuwa kan Ka'bul Ahbar ne. Mun gane? Duk ruwayar da suka ɗauko daga Abdullahi dan Abbas amma tana tikewa kan Annabi Isma'il ne cewa da aka ce a yanka, zaka samu ya dogara da ayar Qur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ne da abin ɗauka wanda aka dogara da aya da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda aka dogara da maganan wani ba Yahudi ba. Sannan akwai magana da aka samu daga Abdullahi dan Abbas cewa waye ne wai wanda Allah ya fanso shi daga yanka? Abdullahi dan Abbas da kanshi fatawar da yake bayarwa a ƙarshe ƙarshen rayuwarsa sai ya ce Annabi Isma'il ne da kanshi. Aka ce Ibn Abbasin, wane ne wai a cikin yaran Annabi Ibrahim, wane ne Allah ya ceto shi daga yanka? Aka so a yanka shi, Allah ya cece shi. Sai ya ce Annabi Ismail. Sai aka ce masa to amma Yahudawa suna raya cewa wai Annabi Ishaq ne. Abdullahi dan Abbas da kanshi yake cewa kazzabatul yahudu, ya ce Yahudawa ƙarya suka wa Allah, ƙarya suka wa Annabi Ibrahim, ba Annabi Ishaq ba ne, Annabi Ismail ne. Wannan ruwaya tana cikin Muslim Ahmad daga Abdullahi dan Abbas. Kaga yanzu kenan dirkici ma daga ƙarya yi, tunda shi dan Abbas da yake jingina magana zuwa ga Ka'bul Ahbar, ƙarshen rayuwarsa ya dawo shi ma da kan maganar ya koma yana cewa Annabi Ismail ne Allah madauki sarki ce a yanka shi. Sannan Abi Saleh yake cewa mukan ji labari da cewa Annabi Ishaq aka so a yanka, ya ce amma da ƙarshe ƙarshe mun tabbatar da cewa wanda aka so a yanka shine Annabi Ismail alayhi salatu wassalam. Yace wannan ce maganar da ni na ji a wajen Surabi ibn Anas da Imam Al-Kalbi da Abi Amr ibn Al-Ala. Wannan duk shine maganar jima-jiman malaman nan Duk abin da suka tafi kai shine wanda aka so a yanka Annabi Ismail ne alaihi salatu wassalam. Sannan kawai na faɗa, akwai hadisi da yake cikin Musnad al-Sahihain na Hakim, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Muawiya ya rawaito, yake cewa wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ce masa yabni zabihain, yace ya kai dan wadda iyayensa guda biyu an so a yanka su. Wani mutum ne zai san manzo Allah fina zaune, yace ya kai dan iyaye, ya kai dan iyaye guda biyu da aka so a yanka su. Fa dhahika Rasulullah, Annabi sai ya kyalkyale da dariya. In tunda manzo Allah ya yi dariya, yadda ko rashin yadda? Yadda mana. Yace ya kai dan wadda aka so a yanka iyayen shi har guda biyu, manzo Allah sai ya dariya. An gane? Kaga ne yake tabbatar da kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya tabbatar da Annabi Isma'il ne da kuma mahaifinsa Abdullahi, kamar yadda muka bada labari da zu. Sannan wasu daga cikin malamai suka ce wannan ba ma abin da ya kamata ma tsaya ana dogo-dogon ma magana kai bace. Me yasa? Suka ce ga aya ma ta raba rikicin, ayar da muke kai cikin Suratul Safat, ga ayar da ke cikin Suratul Hud ma da Allah ya ce fa basharnaha bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Annabi Ishaq shi ya haifi Annabi Yaqub, kuma ba a taba nakalto magana cewa a wannan ba shi bane gidan Yahudawa ba, ba shi bane gidan Banu Isra'ilawa ba, ba taɓa nakalto magana cewa sun ma zo garin Makka ba, sun zauna ba, ba su zo sun rayu a wajen ba. Lokacin da Annabi Ishaq ya girma, Annabi Ibrahim ya ma riga ya rasu. Lokacin da Annabi Ishaq ya girma ya kai shekarun da aka so yanka Annabi Ismail, Annabi Ibrahim ya ma riga ya rasu. An gane? Wasu kuma suka ce a ya girma da kamar yadda Allah ya gaya mana cewa za mu baka da Annabi Ishaq min wara Ishaqa Yaqub, ya ga dan shi Annabi Ishaq kuma ya ga dan jikan shi Annabi Yaqub. To amma dukkan su ba su rayu a harami ba, ba su rayu a garin Makka ba. Muna ganewa kuwa? Tunda ku ba su rayu a garin Makka ba, me ya kama magana ce za a yi yanka ka wanda aka fashe su har a ratiya kuma a jikin ɗakin Allah mai alfarma? Me ya kawo magana? Magana ta kare. Wancan Bayahudan ya ware rigima, yace kawai walakinnahum yahsidunakum ya ma'ashar arab, ya ku taron Larabawa, inji shi wannan Bayahudi, yace suna muku hassada ne ala an yakuna abakum allazi kana min amrillah, suna muku hassada ne ya ku Larabawa kada al'amarin Allah na fifita wannan annabi ya zama akan babanku ne. Amma wal fadl, falala Allah ya riga ya bawa babanku, hassada ne kawai Yahudawa suke muku. Ni ma ba da na musulunta ba da ba zan ga muku gaskiya ba. Yace ku kyala maganar Yahudawa nan, ƙarya ce kawai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan mutum yana cewa